Biyan kuɗin fansa kuskure ne, ku daina biya domin hakan ba daidai ba ne. Waɗannan wasu ne daga cikin kalamai da kuma shawarwarin da Malam Nuhu Ribadu ya ba 'yan Najeriya game da batun sata da garkuwa da mutane. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya buƙaci 'yan Najeriya da su daina biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane. Yana mai cewa hakan na ƙara ƙarfafa ayyukan 'yan ta'adda a faɗin ƙasar. Ya bayyana hakan ne a yayin da yake karɓar wasu mutane 60 da aka ceto daga hannun masu garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna. Waɗanda aka sace ɗin an kuɓutar da su ne bayan wani sumame da jami'an tsaro suka kai sansanin 'yan ta'addar yankin. A cewarsa, biyan kuɗin fansa na taimakawa masu aikata laifin wajen ci gaba da wannan mummunar sana'a. Yana mai kira ga al'ummar ƙasar da su haɗa kai da hukumomin tsaro domin kawar da matsalar baki ɗaya. A cewar Malam Nuhu Ribadu, 'yan Najeriya na taimakawa ayyukan masu garkuwa da mutane a faɗin ƙasar idan suka ci gaba da biyan kuɗin fansa. Inda ya ƙara da cewa da yawa daga cikin waɗannan mutane da aka yi garkuwa da su iyalansu sun biya kuɗin fansar. Amma hakan bai kai ga sakin nasu ba sai da jami'an tsaro suka kai ɗaukin fitar da su. Ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya ce an samu nasarar ceto waɗanda lamarin ya mutsa da su ne bisa ƙoƙari da jajircewa da sojojin Najeriya da hukumomin tsaro suka yi. Malam Nuhu Ribadu ya kuma yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa irin goyon bayan da yake baiwa tsarin tsaro na ƙasa, inda ya bayyana hakan a matsayin samun ci gaba a kullum. Sai dai sakin waɗanda aka kama ɗin ba shine na ƙarshe ba, inda ya ce za a ci gaba da bin diddigin waɗanda suka aikata laifin tare da tabbatar da sun fuskanci hukuncin shari'a. Mutanen da aka yi garkuwa da su kuma suka samu kuɓuta sun ƙunshi maza 35 da mata 29 sai kuma ƙananan yara. Amina Sabo Garba Fage, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.